Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda na yi alkawari a wancan bidiyo da ya gabata, wanda a ciki na kawo bayanin wasu 'yan uwa masu imani, wasu bayan Allah da yake kasancewa suna addu'a, amma a lokacin da suke addu'an sai su ƙara shiga tsanani. Wanda a wannan bidiyon na samu comment da yawa waɗanda suke tabbatar man da su ma suna cikin wannan yanayi. Kuma na yi alkawari a bidiyon cewa banda addu'an da na bayar, zan ƙara ba da wata addu'a da in dai ka dage kana yin ta a cikin wannan yanayin na cewa kana addu'a amma sai ka kana shiga tsanani, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za ka samu mafita, wannan matsalan za ta kwaranye, kai ma zai kasance idan kai addu'a za ka riƙa ganin ijaba. Kafin faɗi addu'an kai tsaye, yana da muhimmanci ga waɗanda suke fama da wannan matsala na suna addu'a ma ba su ganin biyan buƙata, su sani cewa da farko dai Allah ta'ala ne ke biyan buƙata, kuma don haka idan sun tashi yin addu'an kar su sa wannan damuwan cewa ai ko ma na yi ba zan ga biyan buƙata ba. A'a, su riƙa yin addu'an da yaƙini cewa Allah zai biya musu buƙatan nan. Abu na biyu shine ko da yaushe in suka tashi yin addu'an su riƙa ƙanƙan da kai da Allah, ga Allah subhanahu wataala, su riƙa tawadu'u, su riƙa magiya, su riƙa kuka, su riƙa roƙo, su riƙa gode ma Allah ni'imomin da ya musu a baya, su yi kamun ƙafa tawassuli da kyawawan sunayensa, su yi kamun ƙafa da fiyayyen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, su yi kamun ƙafa da kyawawan sunayen Allah, sannan su faɗi buƙatarsu, kuma su dage su yi ta yin koda suna shiga cikin tsanani. Mun sani fa ko a ciwo ne, idan da mutum zai ji ciwo sai a zo a sa masa magani, mu ce a sa iodine, ana sawa zai ji bala'in zafi, amma ƙarshe sai sauƙi ya fara zuwa. Ko kuwa mutum ya samu karaya, da za a mai ɗauri, a ranar da aka yi ɗaurin zai iya ma kasa yin bacci, wala Allah sai ya sha pain relief, amma daga baya sauƙi ya zo. To haka ma duk wanda ya samu kanshi da wannan jarabawa, don jarabawa ne, to ya dage ne da addu'a. To addu'an da zan bayar tana da matuƙan tasiri, musamman ga waɗanda suka yarda da cewa Alƙur'ani mu'ujiza ce babba da Allah ya ba masoyinsa, manzansa, habibinsa, Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa ita ce mu'ujizan manzon Allah babba, kuma tana da asrar da fa'idoji, kuma mafita ne na kowane lamari. To in kana da yaƙini Alƙur'ani maganan Allah ne, mu'jizan manzon Allah ne babba, to kai wannan fa'ida za ka samu mafita daga wannan matsala. Me za ka yi? Shine na farko, akwai ayoyi 5 da ke cikin suratul Hadid, ayoyi 5 ko 6 na suratul Hadid, ayoyi 6 na suratul Hadid, ma'ana tun daga sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard wa huwa azizul hakim, lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Zaka karanta har zuwa yulijil layla fin nahari wa yulijil nahari fil layli wa huwa alimun bi zati sudur. Nan zaka tsaya. Idan ka da idan da karanta wayannan ayoyi 6 na suratul Hashar, na suratul Hadid, sai ka zo suratul Hashar daga aya na 20. Daga aya na 20. Aya na 20 shine law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Za ka fara karanta har zuwa ƙarshen wato suratul Hashar. Duk sanda za ka yi addu'a kana iya farawa da wannan, bayan ka yi istighfari da salatin manzon Allah da hailala. Duk sanda za ka rufe addu'a.
Ma'ana ka gama addu'a kana iya kammalawa da wannan. Idan ka kammala lokacin da kake karanta wannan aya 6 na farko na suratul Hashar, ma'ana daga sabbaha lillahi ka kammala da law anzalna har zuwa ƙarshen sura, sai ka ɗaga hannu, sai ka ce, ka ɗaga kai sama, ka ce ya man huwa hakaza as'aluka bi haqqi hazihil asma an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sai ka faɗi buƙatanka cewa Allah buƙata kaza nake da shi a wurinka, na san bai fi ƙarfinka ba, za ka iya man, ka man ni'imomi a baya fiye da wannan, Allah ka ƙara man don sirrin sunayenka, don alfarma alƙur'ani mai girma. Haka dai ka yi addu'o'inka sai ka rufe. Tabbas in kana yin haka, kana da jarabawa, kana fuskantar jarabawa, in kana addu'a ba ka samun biyan buƙata, in ka dage da yin wannan tsarin da na kawo yanzu, to tabbas za ka samu mafita, kuma Allah zai kawo maka ɗauki. Ko da sihiri ne, to alƙur'ani ya fi ƙarfin sihiri. Ko da iska ne ke da illa a kanka, alƙur'ani ya fi, babu abin da Allah bai fi ƙarfin shi ba. To saboda haka yan uwa, a dage a yi wannan. Akwai wanda na ba makamancin wannan addu'a daga ina jin Kamaru ne, daga baya ya kira ni ya yi ta min godiya cewa da gaskiya bai samun mustajaba, amma yanzu alhamdulillah tun da na faɗa masa wannan sirri abubuwa sun sauya. Muna fatan sauran al'umman musulmi su amfana da wa'annan fa'idoji da muke bayarwa, wanda muke bayarwa lillahi fillah. Fatan Allah ta'ala ya sanya shi a cikin mizani. Kai ma kakka manta ka daure ka yi shiyarin saboda ka samu lada irin ladan da za mu samu. Muna sanya.